Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Nasiru Salisu Jangul Yalwa. Ni ne wanda nake gabatar muku da shirin nan na Taskar Sha'irai a koda yaushe a AMD TV Hausa, inda muke muku hira da sha'irai daban-daban da suke cikin Najeriya, a arewacin Najeriya. Yanzu haka mun gayyato muku wani shahararren sha'iri na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Malam Nura garkuwar fadar bege. Malam Nura mai salati kenan, garkuwar fadar bege. Malam Nura, salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa Alhamdulillah.
Ya hanya? Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Malam Nura mai salati, zan so ka gaya masu kallon mu tarihin rayuwarka a taƙaice.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Na gode da kai mun wannan tambaya. Karamakallahu, ni suna na Nura Mai Salati, almajiri ne ni. Suna na Nura Mai Salati, garkuwan fadar bege.
Garkuwar fadar bege, haka ne.
A wanda na taso, wanda aka an haife ni a cikin garin Kano, a unguwar Gwammaja, Dala Local Government, Dala Local Government, Gwammaja Housing Estate, Block B3 shine lambar gidanmu. To ni dai kamar yadda ka tambaya, an haife ni a cikin wannan unguwa ta Gwammaja, kuma na yi karatu na firamare a cikin Gwammaja, Gwammaja Primary School Gwammaja, wanda aka fi sani da Gwammaja Bola, Gwammaja Special Primary School, wanda aka fi sani da Gwammaja Bola.
Gaskiya ne.
Daga nan ban gama ta ba, sai mahaifina ya ga kamar ƙwazo na a cikin wannan karatu, sai ya ɗauke ni daga wannan makarantar, sai ya mai da ni wata makaranta da ake ce mata Amana International School, wanda take a Ƙofar Ruwa, wanda ita wannan makarantar da na fara, ainihin wannan Gwammaja Special Primary School, ta gwamnati ce. To ganin yadda ƙwazo na da yanayin yadda nake karatun, sai ya bashi himma, sai ya ɗauke ni, sai mai da ni makarantar kuɗi, Amana, wanda aka na ci gaba da karatu cikin 'ya'yan masu kuɗi, ana biya mun kamar yadda ake biya musu.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duk da dai shi ba mai kuɗi bane mahaifin namu, mai rufin asiri ne, to amma yana buƙatar ya ga 'ya'yansa sun yi irin wannan karatu na zamani.
Gaskiya ne.
Wanda tun kan aje ga wannan damun ya riga ya samu a makarantar allo da sauransu. Muna zuwa makarantar Malam Audu Kuru Master tun kafin ma mu shiga makarantar boko firamare. Ya fara samu wannan makaranta ta Malam Audu Kuru Master. A nan muka fara da babbaku kamar yadda dai aka sani karatu na abin nan.
Na allo.
Haka muka zo mu firamare, aka cire ni aka maida ni wannan makaranta Amana. Daga nan ma ita ma ban gama ta ba. Ainihin mahaifina sai na ba shi shawarar, na ce to lokacin shi kuma ya yi ritaya, ɗan kuɗin da yake biya wancan lokacin kusan ɗin tam kusan 6,000 yake biya mun fata, kuma muna da yawa a gidanmu. To amma ni kaɗai ake biya irin wannan kuɗin, wanda kuma duk tam idan aka tashi za a canza littattafai sai a sai mun na kusan 4,000 ko 5,000. To na kuma gashi ya yi ritaya daga aiki, shi ma'aikacin banki ne, ya yi ritaya kuma ga ɗawainiyar gida. Sai na ba shi shawara, na ce lallai ya kamata ya cire ni daga wannan makarantar a mai da ni makaranta irin ta gwamnati, saboda expensive ɗin yayi yawa.
Gaskiya ne.
Don haka sai ya ɗauki ya ce to wace makaranta nake sha'awa? Sai na ce to ina sha'awar Amide. Lokacin sai ya kai ni firamare ta Amide, akwai wata makaranta da ake ce Jalli, masu koren uniform. To sai ya sa ni a wannan makarantar, wanda a nan shi ma aka sa ni aji huɗu. To da yake wannan makarantar da na taso private ana ɗan yin abubuwa sosai yadda ya kamata. To can ina aji huɗu, to da abin da za a yi sai a ga na san shi ma. To sai malaman su suka ga na cancanta, sai suka mai da ni aji shida. Sai na yi common entrance a lokacin, na tafi Amide, wanda a nan na yi tun daga JS1 na har zuwa JS3. Na zo na shiga SS1 har zuwa SS3, wanda daga nan na yi kandi. Sai kuma na zo na tafi School of Technology. Na fara yin ma ainihin poly, na fara yin pre ND, na fara yi ba da na shiga School of Technology ba. Na yi pre ND shekara ɗaya, muka yi jarabawa na ci, sannan na shiga ND1, wanda na yi diploma ta a ainihin School of Technology, na karanci electrical engineering.
To kuma ɓangaren makarantun islamiyya ba?
Na Makarantun islamiyya kamar yadda na gaya maka.
San ita makarantar islamiyya ita ce gaba ta fara waƙoƙi Annabi sallallahu
Gaskiya ne. Harkokin yabo da sauransu. Gaskiya ne, gaskiya ne. So kamar yadda na faɗo kuma ka wancan magana, mun fara ne daga makarantar allo, makarantar Malam Audu Uru Masta. Muka zo akwai wata makarantar almajirai ma a nan unguwarmu, ita ma mun yi makarantar Malam Haruna, wanda yanzu wanda yake ɗauke riƙe da makarantar shi Malam Haruna ya mutu. Akwai Malam Inuwa, wanda shi kamar siriki ne ma a wurinmu dan yana auren yayata, karatun a wajensa na allo. Sannan kuma daga nan babanmu sai mai da mu makarantar islamiyya. Akwai ainihin makarantar mu wanda a nan na samu abubuwa ne karatun fiqh, yi sauka alqur'ani da kuma haddace abin da ya samu da cikin alqur'ani. Ainihin makarantar ita ce makarantar Salman Faris. Za a ji a cikin waƙoƙina nakan yawan sa sunanta da kuma ainihin sunan malamin namu, Malam Salisu, wanda aka fi sani da Malam Babba. Shine ainihin malamin mu. Duk wasu abubuwa da mayaban shine wanda ya fara dora mu akan wannan hanya ta yabo, yake kwaɗaitar da mu, wanda kuma a gurinsa ainihin na karɓi ɗariƙa ta Tijjaniya. Shi ya sa da ni da bayan Allah har aka yi matakin da
Kamar waƙoƙi da kake yi na yaban fiyayyen halitta,
Na amsa.
Ka kai shekara nawa kana waƙoƙin ne?
Gaskiya an daɗe ana yin wannan harkar a karmakan ba za a iya ka'idewa a ce ga iya shekara nawa ba ne, saboda kusan an taso a cikinta.
Gaskiya ne.
Saboda ni ba zan manta ba, na taso a gidanmu na ji ana akwai wata rediyo ta babanmu da take akan wata kwaba. Na taso na je yi na suna saka kaset na waƙar Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu, wanda a cikin wannan waƙoƙin nasa ina jin waƙar mutuwa da waƙar mutuwa da waƙar rayuwa da sauransu dai ana sawa. To ni tun daga wannan lokacin na fara jin ni fa ina so ne, ni ma na fara jin kawai ni ban da wani aiki sai sauraron yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamanto ni ma ina zuwa na tsara. Wanda dai waƙa ta ta farko dai da za a ce na buga ta na shigo studio, na daɗe ina yin waƙa kafin na shigo studio, amma da fara bugawa a studio at least a lalace yanzu ta yi shekara 15. Amma ba wai shine farkon lokacin da na fara kasida ba, na fara tun kafin lokacin, kuma ina da kasidu da dama, wanda kuma wannan waƙar da na fara bugawa ba ita ce farkon waƙa ta ba, na yi wasu waƙoƙin kafin ta.
To ai na ji ana ce maka kuma Malam Nura garkuwan fadar bege.
Na'am.
Ka samu wannan sunan kuma me dangantakarka da shi fadar bege?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Marigayi.
A kar makallahu, na ji daɗin wannan tambayar taka, saboda mutane daga wasu garuruwa ma sukan kira ni su tambaye ni menene alaƙa ta da fadar bege. Wasu sukan ga kalanda ta da na sa an rubuta Nura Mai Salati garkuwan fadar bege, wanda wannan kalandar ta farko da ne akwai kalanda da na fara yi ta wani album ɗina da na yi na hattara, dan ana yin audio lokacin ba bidiyo ba ne ba. To wasu sai suke gani mun yi kama da fada wannan. To mutane da dama sai suke tambaya ta wai ni dan uwan fada ne na jini sauransu.
Gaskiya.
Wanda yin wannan tambayar ina gaya masa ni dan uwan fada ne na jini, tunda menene ainihi ai mun fito ne daga tsatso ɗaya. Gaba ɗaya halittu daga tsatson, daga wannan hasken na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka halicce mu. To kaga ai ainihin wannan ma shine jini ɗaya ni a wurina, kuma mun haɗa cikin wannan da'ira ta ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa ake kira na Nura Mai Salati garkuwan fadar bege, bayan rasuwar fadar bege na yi masa waƙar ta'aziyya wadda na buga ta AMD, wanda DJ ya buga mu, wanda wannan waƙar ta samu kabuli. Ina jin kwana 3 da yin kwana 2 da yin rasuwar na buga ta, a ranar sadaka 3 na sake ta. To da na sake ta na faɗi wasu abubuwa a ciki, na faɗi wasu maganganu a ciki, wani wasu karamomi nasa da wasu abubuwa da aka gani lokacin da ya rasu. Na ce fuskarsa tana haske, idansa ko da an rufe haka sai ya buɗe, kuma an gan shi yana murmushi. To wannan maganganun da na faɗa, to sai mutane suka yi mun ca a lokacin, suke ganin a wannan fa kawai kyaci faɗa ne da sauransu da waye. To sai na yi wata waƙa, sai nake amshin waƙar, sai na ce jama'a ko kun ƙi ko kun so fadar bege waliyi ne. Sai da ya mutu jama'a suka san fadar bege wane ne shi. To a lokacin duk wancan masu inkari da sauransu, sai na zo sai na musu raddi na baje su a wannan waƙar. To sai abun ya ƙayatar mutane, sai suke ce mun to a wannan kai ka zama ma garkuwan fadar bege. To kaji inda na samo sunan garkuwan fadar bege.
Yanzu waƙoƙinka a kiyasi kana ganin za su kai adadin kamar nawa?
To waƙoƙin da aka yi suna da yawa, ba za a iya cewa ga adadin su ba, saboda kusan zai yi wuya rana ta zo ta faɗi ta wuce ban yi waƙar yabon manzo Allah ba.
Wata ana rubuta, wata ba a rubutawa. Yanzu ina kasuwa yini nake ina yaban manzo Allah. Wata waƙar a gurin ina tafiya kan babur kawai zan ji ina yin ta. A lokacin zan tsara ta a lokacin. Wata nakan ɗauka na yi rikodin, in na zo gida na rubuta. Wata kuma a nan zan yi ta ta wuce. Wanda su kansu rubutattun wani lokacin sai dai an buɗa kawai sai a wata.
Kawai dai ba adadi kawai.
Ba adadi.
An yi waƙa dai kawai.
Ba adadi.
To Malam Nura Mai Salati, garkuwar fadar bege.
Na.
A cikin waƙoƙin da kai akwai wanda kai wa bidiyo ne?
To gaskiya ba wanda za a ce gashi an yi mata bidiyo. Sai dai bidiyo dai bai wuce dai wanda idan ana majalisi, wani lokacin ka je gidan biki, an gayyace ka gidan biki majalisi, mutane sukan zo da kyamara wannan wanda su nasu ne, wani lokacin sai ga sun dora ma ko kuma a turo ma da sauransu. Sai dai irin wannan gaskiya.
To a cikin waƙoƙin kamar wacce ka fi so kenan?
To fa ai waƙoƙin yabon Annabi Muhammadu da muke gaskiya don muna son su, kowace ji nake ni na fi santa. Duk wanda nake rerawa to ni ba ji nake na ma fi santa.
Gaskiya ne.
Haka idan na ɗauko wata sai na ji na fi santa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kuma wacce ce bakan damiyarka, wacce ita ce ta haska a gari, wacce aka san ka da ita?
Gaskiya dai waƙa ta ta bakan damiya wanda zan ce ita ce bakan damiya, na farko waƙar da na yi ta ta'aziyar fadar bege.
Ita ce bakan damiyar.
Gaskiya ita ce bakan damiya ta. Saboda mai da ita ce waƙar lokacin da na yi ta, ko in ce waƙoƙin ta'aziyar fadar bege don guda biyu na yi. Su ne lokacin da na yi su a cikin sati ɗaya, ko in ce cikin wata ɗaya, duk state, duk wani gari da ka sani a Najeriya sai da aka kira ni aka ce an ji waƙa ta, wanda har wajen Najeriya ma, Kamaru, Ghana, Niger, Chadi, Sudan, har yau kuma ana kira na ta dalilin wannan waƙar da yake nakan ba da lamba ta a cikin waƙa ta, akan kira na a ce an ji waƙa da sauransu da waye, kuma ta dalilin ta mutane suna gayyata ta majalisi garuruwa.
To masu kallon mu, zan so ku tsaya ku saurari wannan waƙa ta Malam Nura Mai Salati, garkuwar fadar bege.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Farko na sabuwa yi sarki wanda ba irinsa, yadda ya so yake yi kuma ba mai tuhumarsa, in ya so ya raya bawa, in ya so ya karɓi ransa, fadar bege ya mutu, ya rabbana ka ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Allah tsira da aminci ƙara su gurin ma'aiki, manzan da ka ba wa girman da bai faɗuwa a baki, alai da sahabbansa da auliya masu tsarki, har bisa da fadar bege babban sha'iri abunsa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Yau ga Nura Mai Salati mai yin bege ga ma'aiki, na yi waƙar ta'aziyya ta rashin babban mawaƙi, na kusa wanda ya ji waƙar ga ta sa shi shauƙi, har ma ya masa addu'a ya ce Allah ya ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Fadar bege ya yi sa'a, dole in taya shi murna, dan ya rasu kan tafarki na yaban Muhammadina, aikinsa yaban ma'aiki kullum a dare da rana, kun yabo kowa ya san shi, yaran bana ka ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Fadar bege ai yayi fice a fagen yabon ma'aiki, tauraron sa ne ya haska, Allah ne ya bashi baki, in yana faɗar ma'aiki dole ne ya sa ka shauki, wasu ma jazzaba suke a gurin majalisinsa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
In fada yana yin yabo wallahi ko ba ka san sa, dole sai ya sa ka shauki in dai har ka saurare sa. In kana son ma'aiki liki ma sai ka yi masa, dan ya iya faɗar ma'aiki, Allah ya lamunce masa.
Mun yi rashin mawaƙi, babban hadimin ma'aiki, fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Bani Ce wata rana da fada ya zo maulidi, unguwar mu nan Gwammaja Housing Estate, mun ji daɗi. Masu inkarin maulidi fada ya sa su a ruɗi, don sun fito sun harraka sun ji daɗin begensa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Batun ilimin addini fadar bege bahari ne, rubuta yabon ma'aiki aikin masu ilimi ne, da jin waƙoƙi na fada kasan ba jahili ba ne, ya san ilimai da dama, sharu ya kwankwaɗa masa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Yanzu zan miƙa ta'aziyya gurin Sharu mai gidansa, Sharu Sani na Jambulo, rabbana ya saka masa, shine babban malaminsa ko in ce shehinsa, a gurinsa yake karatu, ya riƙe shi kamar ɗansa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Yanzu zan miƙa ta'aziyya gun musulmai na duniya, domin hasken fadar bege tuni ya zarce Najeriya, sannan 'yan uwansa su ma zan yi musu ta'aziyya, domin sun yi babbar rashi, fada Allah ya ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Dole in miƙa ta'aziyya ga sha'irai 'yan uwansa, irin su Sharaf Rabi'u shugaban sha'iran ƙasa, da sauran dukan sha'irai musamman abokansa, kamar Munhamin na Hafiz yaya ne gun matarsa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Yanzu zan miƙa ta'aziyya gun Ramla matarsa, gwanar yabo ga ma'aiki ta ƙware a waƙoƙinsa, babar fasihun lisani ɗanki Allah ya raya sa, ya raba shi da sharrin makiya, ya ɗau sirrin babansa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Kowa ya riƙe ma'aiki, ma'aiki zai riƙe shi, fadatin kan rasuwar shi an sha yin mafarki da shi, jama'a sun sha ganin shi a mafarki gun ma'aiki, ya Allah muna roƙonka mu ma ka ba mu ya tasa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Hafiz Abdullah ya gan shi a mafarki gun ma'aiki, da ya fara mai kasida rungume shi ya yi ma'aiki, farkon mafaɗi ya ja mai shi ko yana ta shauƙi, fadar bege ya dace, Allah ya karɓi yabansa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
A cikin 'ya'yan Isiyaka wani ma ya ce ya gan shi a mafarki gun ma'aiki, Sharuma ya sha ganin shi, Sharuma ya yi wani mafarki mai bayanin rasuwar shi, in ka ji bayanin mafarki sai kai kukan rasuwarsa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
Idan ajali ya yi kira a dole aje lahira, ko mutum yana da ciwo ko ma ba shi da larura, ciwon makogaro ya yi jinyar wannan larura, ita ce ta zama ajalinsa, ya rabbana ka ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu ya rabbana ka ji kansa.
An ga abin al'ajabi a lokacin rasuwarsa, baya asuwaki ko burush sati 3 kan rasuwarsa, amma darajar ma'aiki baya wari bakinsa, in ka je kusa da shi makan shi ke fita bakinsa.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Za mu ci gaba da inda muka tsaya. To Malam Nura, wace nasara ka samu a wannan harkoki naka na yaban fiyayyen halitta?
Karbakallahu, lallai an samu nasarori ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Wanda idan aka zo yanzu aka ce za a gaya ma nasarori da aka samu a cikin wannan harka ta yaban Annabi Muhammadu, To ina jin za mu kwana mu ne ma ba mu kare ba.
Gaskiya ne.
Amma dai zan ɗauki guda ɗaya zuwa biyu na gaya maka wanda zan ce wannan nasara ce babba. Na farko shine, alhamdulillah, wannan harka ta ibn manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba mu kamala.
Gaskiya ne.
Mu ba wasu wasu ba ne ba, amma muna mu'amala da waɗanda su wasu wasu ne.
Gaskiya ne.
Za mu je guri, especially idan muka fita daga nan cikin garin Kano muka je majalisi wani gari, muka je Neja ko Jos ko Katsina ko Bauchi, idan ka ga yadda mutane suke mana, kai ka ce wannan wasu sababbin waliyai ne.
Eh. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Na je garin da idan na je abincin da na ci, za a zubo min abinci, in za a ban abinci, za a zuba min abinci ne wanda kamar mutum 10 za su ci, da nama da komai, na ci kawai. A dan na rage, idan na rage manyan mutane ne, wasu sun yi sa'an mahaifina suke ɗauka su ci don su ci albarkaci na.
Eh. Gaskiya ne.
Ni fa ba kowan kowa ba. To kaga wannan nasara ce.
An samu nasara ce.
Mutane suna girmama mu, suna mana kallon masu ilimi.
Gaskiya ne.
Wasu daga wasu garuruwa sukan zo ma su ce za su sukan bugo mana waya su ce za su zo gurin mu su karatu, wanda ba ilimin ne da mu ba.
Eh.
To amma wannan hasken ne manzo Allah sai suke mana kallon masu ilimi.
Gaskiya ne.
Wasu ma sukan zo, dan akwai mutumin da ya taba zuwa daga Taraba, mutane biyu suka zo da jakunkunan suka ce su sun zo guri na ne karatu.
Eh.
Wani ya taba zuwa daga Zamfara, wani ya taba zuwa daga wani gari a nan Kano, lokal government ɗinmu na cikin kowanne da jakarsa, shi kawai ta ni malami ne.
Eh.
To kuma ba malami ba ne ba, a'a, kawai kamala ce.
Mm.
Wannan harka ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ba mu wannan kamala.
Gaskiya ne. To kamar kana yin waƙoƙi ne ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda majoritin mutane a nan suka san ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai wasu sana'o'i da kake dan tattabawa ne?
Gaskiya ne. A ni ko nake sana'a karam kallah, ni ko nake sana'a, ni sana'a ta aikin hannu ne sana'a ta.
Yawwa. Eh.
Yawwa, ina yin harkar gyaran janareto ne, manyan janareto, har irin misali irin na kan titin nan mai Kano da irin na tantanto, amma ba ainihin injin nake gyara, ɓangaren kwali nake gyarawa.
Okay. Eh. Na fuskanta.
Haka idan janareto yana tashi baya ba da wuta ko kwayil ɗinsa ya ƙone, to wannan shine aiki na, shine ina naɗa kwayil a taƙaice, ko na babban inji ko na ƙaramin inji, kuma ko wuta ko janareto, muna harkar siyarwa, siye da siyarwa na kwayil ɗin da shi kansa janareta.
Eh. Mm. Shi ne aikinka. Eh, gaskiya ne. Okay. Okay. Okay, na fuskanta.
To wannan shine sana'a.
To kamar idan jama'a suna so su ganka, kamar a ina za su zo su same ka?
Eh, duk guraren da za a ganni suna da yawa. Na farko ainihin gidanmu wanda nake a Gwammaja Housing Estate Block B3, shine gidan mahaifina.
Eh. Eh.
A nan ne inda za a zo a same ni, guri ɗaya kenan. Na biyu kuma ina zama a ainihin studio ɗin Awwal DJ AMD kenan, shi ma nan gurin santa ta ne, duk mai nema na idan ya zo nan gurin zai same ni.
Eh.
Na uku kuma ana samu na Alabbaika Musical Studio, studio ɗin Fadar Bege, nan gurin duk guraren zamana ne.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Haka tsumagiyar Mara Rabi'u Usman Baba, duk inda kaje kace kana so ka ganni, to ko bana gurin za a kira maka ne.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice.
To akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a cikin wani al'amuran naku na sha'iranci?
Eh, ƙalubale, eh, ƙalubale, an fuskanci ƙalubale, ƙalubalen lika ma zan ce maka.
Yawwa. To sai ka ba mu a taƙaice.
Wato za a baka a taƙaice kamar guda biyu.
Yawwa.
Na farko shine, ƙalubale na farko shine akan waccan waƙar da na gaya maka na ita ta'aziyar Fadar Bege ta farko, da na faɗi wasu abubuwa da suka faru lokacin rasuwar Fadar Bege, to na samu challenges na mutane suna kira na a waya.
Eh.
Wani ma ya kira ni wanda ba zan manta da wannan ba. Akwai mutumin da ya kira ni daga Wudil, ya kira ni ya zage ni, ya ce amma kai kaza ne, dan me zaka zo mutumin da yake kaza kaza da sauransu, yake su a guransu su yaban manzo Allah ma ba da yake ba san menene ba, san menene ba, rashin ilimi.
Mm.
Ya kira ni ya zage ni, ya zaka ce mutumin da yake kaza kaza, ya faɗi sunan fada, ke zaka zo kana cewa kaza kaza kaza, mutum ya mutu ka zo kana abun nan ɗinsa.
Eh.
Ya zage ni. To na sha, to na wannan abun ya mun zafi. Wanda ya kira ni daga Wudil ya zage ni ma, wani zai kira ni sai mun gaisa, salamu alaikum, kaza kaza kaza, kawai sai ka ji a shari'a ta bugu.
Subhanallah.
Wani sai na ce na gode, wani kuma a yakan mukan yi muƙabala da su ma na warware musu, wasu kuma su fahimta akan wannan abu na ɗin.
Gaskiya ne.
Sai ƙalubale na biyu kuma, kamar yadda mutane suka gani mu sha'irai ne da sauransu, muna da sana'ar yi. To amma wasu sai suke ganin kamar a'a, mun maida abun kamar sana'a ne, mun maida abun kamar sana'a ne, ake kyamatan mu. To wasu suna kyamatan mu, ana ganin a'a kamar ba mu waye ba da sauransu, ko wani abu za a yi na wayewa da sauransu, to ba za a samu a ciki ba.
Gaskiya ne.
Mu ana ganin mu kamar wasu masu maula maula da sauransu.
Eh, gaskiya ne.
Yau wato wannan shi ma wani ƙalubale ne, abun yana damun mu. Duk da mun san wannan imtihani ne.
Dole ne, dole ne gaskiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idza hibba Allahu abdan ibtalahu, idan Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi, liyasma tadurru'ahu, Domin ya ji wannan kaskan da kan nashi, mutum ya cewa ya san tabbas wannan abin daga Allah ne.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya.
Domin tabbatar wannan a ƙalubalen da muke fuskanta, mun tabbatar jarrabawa ce Ubangiji yake mana dan yana son mu.
Gaskiya ne.
Kuma mun tabbatar da haka saboda mai kullum Allah yana ƙara daga darajar mu ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan shine.
To kamar wannan harka taku ta yabo, kamar wane gari da wane gari ka jajje?
Na'am. Gaskiya ne, akan makallawa mun dan zagaya dai ba da yawa ba, mu ainihin mun fi a nan cikin Kano da sauransu.
Eh,
To mu kuma cikin taimakon Allah mun dan zazzagaya wasu garuruwa.
gaskiya ne. Eh,
Misali kaga na je Katsina, na je Jigawa, na je Bauchi, na je Gombe, na je Gombe, na je Niger, na je Jos Yelwan Shendam, na je Ilori, na je Kaduna.
eh, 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 gaskiya ne. Eh, to yanzu kamar idan mutum yana so ya buƙaci ku waya da shi, to za ka iya ba mu lambar waya inda masu kallon mu za su ɗauki lambar waya ko?
To ga sunan dai da dai dan kuma inda ba za a na iya. Akwai, gaskiya ne, akwai lambar waya kamar yadda aka saba jin ta dai a cikin kasidu da sauransu.
A faɗa, eh, gaya mana malam Nura.
Wannan lamba ta ita ce 0706666.
Shida.
Ita ce garantin lamba ta, kuma da ita nake WhatsApp ko da
Alhamdulillah. Yanzu Malam Nura mai salati garkuwar fadar bege, ina so ka yi wa masoya godiya a cikin wannan shiri na.
na. Assalamu alaikum. Ainihin ina miƙa ainihin godiya ta ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke sauraron kasidunmu wanda muke yi, muke nishaɗantar da su a cikin halarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ina jan hankalinsu, idan sun ji mun faɗi wani abu da ya saba shari'ar Annabi Muhammadu, to lallai lallai ƙofa a buɗe take, su rinka kiran mu su tunatar da mu, ko kuma sun ji mun yi kuskure a rinka mana gyara da sauransu. Sannan kuma muna tabbatarwa da mutane cewa mu ba malamai ba ne ba, kuma ba masumai ba ne ba, mukan yi abin da ba daidai ba da sauransu. Lallai idan an ga irin wannan abin da muka yi ba daidai ba, to lallai a rinka gyara mana. Sannan kuma yana jan hankalin ainihin al'ummar Annabi Muhammadu, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan harka ta sha'iranci da kuke gani ba wai zaɓe ake ba, a ce wane an zaɓe shi wane ya zama sha'iri, a'a, basira ce daga Allah. Zalika fadlullahi yu'ti man yasha. To amma ina kwaɗaitar da ƴan uwana masoya Annabi Muhammadu su ma su shiga wannan fagen ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Mutum ya tsara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo, saboda ana samun nasara, ana samun abubuwa da dama na lahira a cikin yabon Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma ina ɗan ƙara wani haske akan wanda suka jahilci ainihin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke, duk da ban sani ba ko da wannan tambayar a ciki mutane suna ɗan abun nan akan yanayin yanda muke waƙar da sauransu da majalisi da kiɗa da sauransu.
Mm, mm,
To wasu suka ɗan so su ji bayanai akan wannan. To akan maka Allah gaskiya wannan abubuwan muna yi ne bisa ilimi, ba ma yin shi kan jahilci.
gaskiya ne.
Duk abin da kaga muna yi mun ɗauka ne a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani kuma mun ji shi a cikin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bada'ani walau bi baiti, duk wanda ya reni kona da baiti ɗaya ne, wanda za a hadisi yake ne ƙarshen hadisin dai manzo Allah ya ce duk wanda ya yabe ni koda da baiti ɗaya ne sakamakon sa aljanna.
Mm,
Duk wanda ya mun yabo koda da baiti ɗaya ne, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Malam ka duba girman wannan magana ta Annabi Muhammad, manzo Allah ne ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Duk da in ma wani ya ce bai inganta ba, to malaman usuli suna cewa shi hadisi in dai falala ya kawo to za a yi amfani da shi. Ko da wannan hadisin bai na tambayi wani malamin mu akan sahihancin wannan hadisin, saboda ina rubuta wata kasida sai na kawo wannan hadisin a ciki.
mm,
Waka ce ta ta'aziyar Shehi Sharif Rabiu Usman Baba, ina so na kawo wannan hadisin a ciki.
mm.
Sai na je na tambayi malami na Malam Salisu, shugaban makarantar Salmanul Farisi, ya ƙara mun bayani akan wannan hadisin, menene ingancin sa, saboda ina so na saka shi ne a cikin waƙa.
Eh,
Sai yake ce mun to kai hadisin falala sai ka tsaya ma neman ingancin sa. Hadisi ne ingantacce, kuma ko da ma hadisin bai inganta ba, hadisi in dai falala ya faɗa to hadisi mutlaka da za a yi amfani da shi.
akwai falala a Eh,
Hadisin da in aka ce da ifi ne ba za a yi amfani da shi ba shine hadisin da ya zo da haddi. Menene haddi? An ce wanda ya sata za a yanke masa hannu.
eh, eh, gaskiya ne.
Kaga haddi ne za a taɓa lafiyar mutum. To wannan hadisin ba za a yi amfani da ifin hadisi ba, dole sai sahihin hadisi.
Gaskiya ne.
Wannan kuma falala ce, a ci aka idan kai salati za a baka lada kaza. To kaga idan kai salatin Ai salatin ba zai cutar da kai ba. Idan ma hadisin da ifi ne, ba za a fasa baka ladan, sai dai a baka ladan ba adadin da aka faɗa ba. Ba shi ba ne ba?
Gaskiya ne.
Yau wato sannan kuma an yi kiɗa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. To dan haka kaga wani ba zai zo ya ce zai hana ba.
A ba.
Sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ne malamai, manzo Allah sanda ya hijira, sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina,
A wani malamai. Eh.
mun ji a cikin tarihi mana mutanen Madina sun fito suna kiɗa suna ɗale albadaru alaina, ko ba haka ba ne ba?
Na. Haka ne, haka ne.
Misaniyatul wada, misaniyatul yawwa, gashi nan dan muna sawa kuma muna ji da sauransu.
Wajaba shukur alaina. Eh. Wada lillahi da.
Sannan kuma akwai gurin da manzon Allah shine yayi umarni ma a yi kiɗa. In baka sani ba, akar makallahu, a hadisi na karanta cikin Mukhtar al-Hadis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alinu hadhan nikahi. Manzo Allah ya ce a bayyana aure, a ya ne a bayyana aure, wadda ribat ala dufu.
Eh.
In ban sani ba ko na faɗa hadisin daidai.
Duffa da duffa ba, haka ne.
Yawwa, manzo Allah ya ce kuma a buga duffa.
A buka duffa.
Duffa duk abin da ganga ita ce duffa, ba shine mandili ba.
Eh. Eh.
Manzo Allah ya ce idan aka ji wannan kiɗan an san cewa eh lallai an yi wani taro, an yi wani abu na farin ciki, shine shaida.
Yana gaskiya ne. Eh.
To akwai hujjoji da dama. To wasu suka dan jahilce mu akan wannan abubuwan, sai suke ganin abubuwan da muke kamar ba daidai ba ne ba. To sai dai wani lokacin an zo, saboda ba lokaci da za a faɗi, ya kamata wani lokaci a haɗa wani zama na musamman dan a yi bayanin ita mecece waƙar, kuma menene asalin waƙar.
Eh. Gaskiya ne.
Ko abuwan akwai kasida ma da zan yi in Allah ya so da kuma zan kawo ta cikin wannan shiri wadda take magana.
Mm. Ba matsala. Yanzu wace godiya za ka wa masoya?
Da wannan godiya ta shine ina ainihin gode wa masoya Annabi Muhammadu da suke tsaya su saurare mu, sannan kuma ainihin shi wannan gidan TV da yake wannan ƙoƙari wajen tallata harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai lallai muna yi masa godiya, saboda wannan wani jihadi ne da yake yi, yana kai abubuwan namu inda bai kai ba, inda ba mu kai ba.
Gaskiya ne.
Tunda wannan misali wani muna yi cikin layin mu ake ji ko cikin garin mu, wannan kuma ana haskawa ne duniya ta sani. To kaga shi ma wannan gidan TV lallai ya kamata a yi masa jinjina, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda wannan aiki ba ƙarami ba ne ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna godiya ga wannan gidan TV, kuma muna ainihin godiya ga masoya manzo Allah da suke bar lokutan su saurare mu.
To, madalla. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen hirar mu da sha'iri da yake cikin jihar Kano cikin Gwammaja, wato Malam Nura Mai Salati Garkuwar Fadar Bege. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan TV na AMD TV Hausa, inda ni Nasiru Salisu Jangul nake gabatar muku da Taskar Sha'irai. Salamu alaikum.
Salati mai yin bege ga ma'aiki, na yi waƙar ta'aziyya ta rashin babban mawaƙi. Na kusa wanda ya ji waƙar ga ta sa shi shauƙi, har ma ya masa addu'a ya ce Allah ya ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi babban hadimin ma'aiki. Fadar bege ya rasu, ya rabbana ka ji kansa.
Fadar bege ya yi sa'a, dole in taya shi murna, dan yara su kan tafarki na yaban Muhammadina. Aikinsa yaban ma'aiki kullum a dare da rana, kun yabo kowa ya san shi, yaran bana ka ji kansa.
Mun yi rashin mawaƙi